Barazanar rashin ayyukan yi na ƙara kunno kai yayin da masana'antu ke fargabar rufewa saboda hawa farashin diesel. 'Yan sanda sun kama wasu mutane shida da ake zargi da rera kalaman rashin da'a ga mai martaba Sarkin Kano. Kotun ɗaukaka ƙara kuwa ta tabbatar da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar AP Labour na ƙasa. Sannan kuma a ƙasashen ƙetare, an gufanar da Trump da waɗansu mutane 18 a bisa zargin magudi a zaɓen Jojiya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata da ke zama 28 ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 15 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. 'Yan kasuwar man fetur na kokawa kan matsalar canjin kuɗin ƙasashen waje a Najeriya da kuma aiwatar da ƙarin haraji na kashi 7.5 akan man diesel a kwanakin baya, wanda ya sa farashinsa ya tashi zuwa naira 900 zuwa 950 a kowace lita. Hakan na a cewar masana'antun gida na iya haifar da rufe wasu masana'antu da asarar ayyukan yi. 'Yan kasuwar da ke ƙarƙashin ƙungiyar masu samar da mai da iskar gas ta Najeriya sun tabbatar da hakan jiya a wani taron manema labarai a Abuja. Shugabansu na ƙasa Bennett Corey ya ce farashin man diesel ya kai kusan naira 650 kowace lita kafin a bullo da harajin kashi 7.5 cikin 100 tare da rashin samun dalar Amurka.
To hakan na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar kwadago ta Najeriya take sake gargaɗin cewar mambobinta za su fara yajin aiki a faɗin ƙasar nan ba tare da wata sanarwa ba, idan har 'yan kasuwa suka ƙara farashin man fetur ba tare da kammala tattaunawar da ake ba. Shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero, yayin da yake tabbatar da hakan a ranar Litinin, ya kuma shawarci gwamnatin tarayya akan ta dakatar da matsalar faduwar darajar naira. Da yake jawabi dai ga taron ƙungiyar kwadago ta Afirka da ke gudana a Abuja, Joe Ajaero ya kuma shawarci gwamnatin ta tarayya akan ta canza manufofinta na tattalin arziki da ke sanya albashin ma'aikata na tashi ba a bakin komai ba. Barazanar dai tana zuwa ne yayin da ƙungiyoyin kwadagon suka tabbatar da cewar ana raɗe raɗin 'yan kasuwan man fetur na iya ƙara kuɗin litar mai zuwa naira 720 a makonni masu zuwa idan har dala ta ci gaba da tashi zuwa 950.
A wani labarin kuwa, 'yan bindiga sun sake kai hari a jihar Neja, inda sojoji suka halaka akalla 50 daga cikin 'yan bindigar. Ko da yake sojojin Najeriya sun rasa jami'an su 13 yayin harin, yayin da wasu 'yan banga na yankin suka jikkata. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun zauna a yankin tare da sace shanu da sauran dabbobi na gida na mutanen ƙauyuka da ke ciki da wajen yankin. Majiyoyin tsaro sun shaida wa jaridar Vanguard cewa wasu manyan jami'an soji da suka haɗa da mejo ɗaya sun rasa rayukansu a hannun 'yan bindigar a ranar Lahadin da ta gabata a wani harin kwanton bauna a lokacin da sojojin ke aiki a yankin.
Taron kuwa rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ta kama waɗansu mutane guda shida da ake zargi da rera kalaman ɓatanci ga mai martaba Sarkin Kano yayin bikin ƙaddamar da asibitin yara na Hasiya Bayero da ke tsakiyar birnin na Kano a ranar Lahadi. Da yake zantawa da manema labarai a jiya, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya bayyana cewa waɗanda ake zargin suna ne rera taken "Sabon gwamna sabon sarki." Gumel ya ƙara da cewar 'yan sanda sun yi amfani da fasaha wajen zakulo waɗanda ake zargi suna da hannu a al'amarin, inda ya ƙara da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin zakulo waɗanda ake zargin sun ɗauki nauyin masu rera kalaman.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da dashen bishiyoyi sama da miliyan 1 na nau'ikan itatuwa daban-daban domin magance matsalolin sauyin yanayi. Aikin dashen itatuwan da aka kaddamar a babban filin Idi na Kano da ke Kofar Mata zai ɗauki tsawon kwanaki makonni 2. Gwamna Yusuf ya ce wannan gangamin na cika alkawari ne da gwamnatin tarayya da gwamnonin Najeriya suka yi na shuka itatuwa miliyan 25 domin aiwatar da yarjejeniyar sauyin yanayi a birnin Paris. Ya ɗora wa ma'aikatar muhalli aikin kan wayar da kan masu ruwa da tsaki kan mahimmancin dashen itatuwa.
To shi ko kwamishinan sufuri na jihar Kano Injiniya Muhammad Dugwal ya sanar da dakatar da dukkanin wuraren ajiye motoci da lodi da kuma sauke kaya a filin Idi da ke Kofar Mata. Injiniya Dugwal ya kuma dakatar da karɓar Dukkanin wani kuɗaɗe da sunan wani abu da ake ajiyewa a filin na Idi. A wata sanarwa dai da ya sanya wa hannu da kansa, Injiniya Dugwal ya kuma yi gargaɗin cewar dakatarwar ta fara aiki na nan take. A cewarsa dai ya kamata daga yanzu filin Idin na Ƙofar Mata ya kasance ba tare da yin duk wani abu ba na kasuwanci har sai an kammala aikin katangar da ake a yanzu ba da daɗewa ba.
Masu makarantu masu zaman kansu a Kano sun kara zargin sun kuma kare zargin da wasu al'umma da iyaye da kuma gwamnati ke yi na sayar da littattafai da kayan karatu da kuma uniform. Da take mayar da martani kan sabbin umarnin babban mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan makarantu masu zaman kansu, Comrade Baba Abubakar Umar, shugabar ƙungiyar mamallakan makarantu masu zaman kansu ta Apson, Hajiya Maryam Magaji, ta ce galibin iyaye suna yin kuskure wajen siyan kalar da kuma zanen yadin kayan makaranta, kuma ba sa samun kwararrun teloli don ɗinka kayan, wanda ka iya canza manufar yin kayan makaranta na bai ɗaya ga duk ɗalibai. Da aka tambaye ta game da batun littattafan karatu, duk da cewa Hajiya Maryam ta yarda cewa akwai wasu masu makarantu da ke wuce gona da iri, ta nuna da cewa wasu iyaye suna siyan littattafan satar fasaha ba tare da wani sashi na ainihin kwafin ba. Tare ta kuma ƙara da cewa tsarin na taimakawa wa tattalin arzikin makarantu a irin wannan mawuyacin lokaci.
Akwai lokacin da aka taba ba mu takarda a rubuce cewar sai da uniform da littattafai a makaranta ya zama kaman zaɓi ne na iyayen yara, amma kira da muke yi mu a nan da su gwamnati da iyayen yara, akan samu bambance-bambance na kala. Kamar yanzu idan ina uniform ɗina a ce sky blue ne, wani idan ya tashi sai ya siyo dark blue, wani light blue. Sannan telolin da muke da su ba ɗaya bane. Wani idan ya tashi bai iya ɗinkin uniform ba, amma an bashi ya ɗinka. To kaga tun daga suna ma da ka kira shi uniform, to ya tashi daga kan uniform. Akan samo littafin wanda yake pirated copy, wani pejin ma baya ciki.
To a fagen siyasa kuwa, shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya roƙi 'yan jam'iyyar APC guda 14 da ke majalisar dokokin jihar Kano akan su mara wa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf baya domin samun ci gaban jihar. Ganduje ya bayyana hakan ne a jiya lokacin da ya karɓi bakoncin 'yan majalisar a ziyarar da suka kai masa ta taya murna da zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa goyon bayan gwamnan jam'iyyar adawa baya hana su zama 'yan jam'iyyar APC. Hakan dai zai kasance ne a matsayin tabbatar da ayyukan ci gaban jihar Kano.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin Benin, babban birnin jihar Edo, ta tabbatar da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa. A wani mataki na bai ɗaya, kwamitin alƙalai uku ya soke dakatarwar da aka yi a baya da kuma duk wani mataki da aka ɗauka akan Comrade Julius Abure da jam'iyyar ta yi tun daga zargin dakatarwar. Idan za a yi tunawa dai, mai shigar da ƙarar Lucky Shu'aibu ya ce shugaban jam'iyyar Labour ne a mazaɓa ta uku da ke ƙaramar hukumar Esan ta arewa maso gabas a jihar Edo suka dakatar da Abure. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a Teresa Ongolika Oji Abadua ta tabbatar da hukuncin da babbar kotun Edo ta yanke, kuma ta ce bisa ga kundin tsarin mulkin jam'iyyar, mutum ɗaya ba zai iya dakatar da shugabanta na ƙasa ba.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 da rediyo a zangon FM. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ake tuhumar tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da yunkurin soke faɗuwa zaɓen shekarar 2020 a jihar Georgia. An da ya tuhumi Trump dai da waɗansu mutane guda 18 da suka hada da tsohon lauyansa Rudy a kan tuhume-tuhume da suka hada da yin zagon ƙasa cikin wata takarda mai tuhume-tuhume guda 41 da aka fitar daga gundumar Fulton. Wannan tuhuma ita ce karo na huɗu da ake tuhumar Donald Trump da aikata laifuka a cikin wannan shekara. Ya kuma masanta zarge-zargen a kowane irin hali. Lauyan gundumar Fulton da ya Fani Willis ya ƙaddamar da bincike a watan Fabrairun shekarar 2021 dangane da zargin yin katsalandan a zaɓen na Amurka.
Tafiye-tafiye fanni ne na musamman a rayuwa da ke sa a yi zumuɗin ba da labari. Kamfanin shirya tafiye-tafiye na Ebisa Niger Limited shine gani ya kori da rikon amana a ɓangaren shirya tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Saudiya, Kuwait, Qatar ko Cambodia da sauran ƙasashen duniya domin yawon buɗe ido ko aiki. A Ebisa Niger Limited ana samun bizar ƙasashen da aka ambata cikin rahusa da biyan kuɗin tikiti na gida da na waje cikin sauƙi. A Kano kuwa iya tuntuɓar mu a 07064500028, wato dai 07064500028, ko kuma ofishinmu da ke lamba 28 kusa da Kabo Holding a titin Airport. Lambar mu ta WhatsApp ita ce 07047078147, wato dai 07047078147. A Evisa Niger Limited, cikar burin kuna da matuƙar muhimmanci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya ce ya fara bullo da matakan shiga tsakani kan musayar kuɗaɗen waje domin daƙile masu kawo cikas a kasuwar canji. Hakan ya biyo bayan faduwar darajar naira a kasuwar hada-hadar kuɗi a 'yan kwanakin nan, a cewar mukaddashin gwamnan babban bankin Folashodun Shonubi. Ya tabbatar da hakan ne ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin a fadar shugaban ƙasa, bayan da ya yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙarin haske kan abin da bankin ke yi na dakatar da karyewar darajar naira. Shonubi ya ce Tinubu ya bayyana damuwarsa akan yanayin tsarin canjin kuɗaɗen waje da illolin da hakan ke haifarwa a baya-bayan nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gamu da sa'arta a wajen fara gasar Premier da nasarar yin wadda aka tabbatar da cewa Rafael Varane ya zira ƙwallo da ka wadda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves da ci 1 babu ko ɗaya a daren jiya. Mai tsaron ragar United din dai Andre Onana ya kaucewa hukunci a ƙarin lokaci bayan da ya yi karo da Sasa a lokacin da ya yi yunƙurin kama ƙwallo, amma kuma ya kuskure ya doke ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves. Duk da haka dai, ƙwallayen da Onana ya tare a cikin wasan na da matuƙar muhimmanci, kuma tsohon ɗan wasan Ajax da Inter Milan ɗin ya samu karɓuwa a wurin magoya bayan United ɗin wanda suka kalli wasan a filin wasa na Old Trafford.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau sashen masana ya bayyana cewa da yardar Allah Wadal da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin sanyi a kan ma'aunin Celsius 29, yayin da birnin tarayya Abuja da Okene da ke jihar Kogi za su kasance cikin yanayin cira a kan ma'aunin Celsius 30. Idan muka leƙa yankin kudu, Enugu da kuma birnin Benin da ke jihar Edo za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 31, yayin da birnin Badin da ke jihar Oyo da Ikejin jihar Lagos za su kasance cikin yanayin sanyi a kan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai da kuma Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 30 da 32.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 15 ga watan Agusta a shekara ta 2015, shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu ya yaba da hazaƙar kasuwanci ga shugaban rukunin Dangote Aliko Dangote, inda ya bayyana cewa faɗaɗa kasuwancinsa a Afirka ya nuna cancanta na akwaikwayi 'yan kasuwar Afirka wajen samun ci gaban nahiyar. Har ila yau dai, a rana irin ta yau 15 ga watan Agusta a shekara ta 2014, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya jaddada buƙatar juyin juya hali na faɗaɗa masana'antar mai na man fetur da kuma iskar gas domin ƙasar nan ta zama ƙasa ta farko a Afirka a fannin. A dai rana irin ta yau ɗin 15 ga watan Agusta shekara ta 1950, sarauniyar Ingila marigayiya Elizabeth ta haifi ya mace a mai suna Clarence a can birnin London, kusan wato a Clarence House da ke birnin London, kusan shekara 2 da haihuwar ɗanta na farko Yarima Charles. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau ɗin 15 ga watan Agusta shekara ta 1947, India da Pakistan suka samu 'yancin kai daga Birtaniya, wanda ya kawo ƙarshen mulkin mallaka na shekaru 200 daga Turawan Ingila.
Isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mu salama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar barazanar rashin ayyukan yi na ƙara kunno kai yayin da masana'antu ke fargabar rufewa saboda hauhawan farashin dizal.
Idan har shugabannin ECOWAS
'Yan sanda sun kama wasu mutane shida da ake zargi da rera kalaman rashin da'a ga mai martaba Sarkin Kano.
Ƙasa cewa a
Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa. Daga ƙetare kuwa, an gurfanar da Trump da wasu mutum 18 a binciken zaɓen Georgia.
Kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka. Kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kola Wale Umoni da ya tsara su. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Idan har shugaban ƙungiyar ya amince da hakan.